Suna da kuma gari da kika samu.
Ok, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Lawal Hashim. Na zo daga Gusau ta jihar Zamfara. Lalle. Mun baro gida Najeriya 2 ga watan September. Muka ƙaraso a Baghdad. Kuma daga nan ba mu zarce ko ina ba, tun daga airport ɗin ma muka fara ziyara. Don mun wuce Kazimaini ne da kuma Samara. Sannan muka ƙaraso masauki a Karbala kenan insha Allah.
Malam, ko wannan shine karo na farko zuwan ku nan Iraki ziyarar Imam Hussein?
A'a, wannan shine karo na biyu. Karon farko da na zo ziyaran 40 shine shekaran 2014. Ana gama waƙi'an Qudus na su Shahid Ahmad kenan. Sai muka zo ziyara din. So kuma dai abin takaici, tun wannan lokacin sai yanzu ne na sake samun damar sake dawowa, shekara 8 kenan. Lalle insha Allah.
Lokaci da dama.
Gaskiya.
Kamar wannan bambanci, kamar akwai wani bambanci da kuka gani wannan shekara 8 ɗin?
Eh to, idan akwai bambanci to zai zama ƙari bisa ga dama abin da na sani. Yawa, ƙari ta fuskacin yawan mutane, ƙari ta fuskacin ruhi na sadaukarwa da ke a tsakanin su bayan Allah da suke hidima ga maziyarta. Lalle mun ga ƙari na hamasa. In fact, ko irin mawakib da muke gani tun daga Najaf zuwa Karbala, mawakibobin da na sani a shekara 8 da suka wuce, gaskiyar magana yanzu sun ninka zance. Don a wancan lokacin zaka iya dan tafiya tsakanin mokibi zuwa mokibi akwai kila dan daji haka, amma yanzu gaba ɗaya tun daga Najaf har zuwa Karbala ba wani space da zaka gani. In fact, a da wannan hannun dama din ne kawai za ka gani mawkibi, amma yanzu na ga mawkiban ma har sun tsallaka ta wancan ɓarayin. So gaskiyar magana akwai ci gaba sosai ta wannan hamasa din da kuma wannan ruhi na sadaukarwa da wannan al'umma suke da shi, insha Allah lazim.
Malam, kamar wace iriyar nasiha za ka yi ma 'yan uwa kamar wanda suke akan wannan hanya?
Ok, to nasiha da zan yi mana dai ga baki ɗaya ita ce ya zama mun kwaikwayi irin wannan ruhi din na sadaukarwa. Kuma na san cewa ya samo asali ne tun daga shi Abu Abdullah alaihi salam, wanda ke shi ya sadaukar da duk abin da ya mallaka ne na daga 'ya'ya da 'yan uwa da dangi da abokai da tashi rayuwa ma ga baki ɗaya, duk ya sadaukar domin ya ceci wannan al'umma din. To saboda haka mu sai ya zama mun yi koyi da wannan, kuma kamar yadda su kansu al'ummar da suke hidima ga maziyarta su ma suke wannan sadaukarwa din. Mun samu labarin cewa sukan yi adashe ne, wani zai ce duk wata zai riƙa aje abu kaza, wani ya ce duk sati, ya danganta daga shi dan albashi ne ko kuma mai sana'a ne, sai ya riƙa ajewa, ko da shekara za ta yi sai kaga ya tara abu mai yawa, kuma da shi ne zai amfani da shi ya yi hidima ga maziyarta. Kuma na san kamar yadda su malam suka sha ba da shawara ga 'yan uwa cewa su imbibing wannan ruhin na sadaukarwa, domin kuwa ana ganin natijar wannan sadaukarwa tun daga nan duniya ma kamin a je lahira. To saboda haka lalle yana da kyau ya zama 'yan uwa mun kwaikwayi irin wannan ruhi na sadaukarwa a can inda muke. In ana ma'atam na ma'asumai alaihi salam, in ana tsaye da majalis na aza, ya zama mun iya sadaukarwa, mun ciyar, mun taimaki junanmu ta idda domin ya zama an samu natija duniya da lahira insha Allah. Amma lallai in mutum ya zo nan wurin baya bukatan, kawai zaka gani ne aikace, domin ko in ka taso, ko na san a wancan lokacin ba wani abu da zaka gani ga hanya na sayarwa, don abun da ka gani to zaka yi amfani da shi ne kawai free. To kuma ko yanzu din in dai dangin abinci ne da abin sha, ba abin da zaka sai kan hanya. Wala Allah abin da dai zaka iya ganin sayarwa shine kila slippers ko safa ko abin da ya kamata, amma abin da zaka amfani da shi ka ci ko ka sha, lalle ba za ka gani sayarwa ba, zai zama kawai free ne. To wannan lalle ya kamata a ce mun kwaikwaye shi, domin kuwa akwai natija duniyar mu da lahirar mu insha Allah.
Godiya sosai malam da nasiha ga 'yan uwa da kuma sauran bayanai.
To insha Allah.
Muna godiya sosai. Nan gaba wataƙila kafin tattaki ya ƙare, wataƙila muna iya kira malam insha Allah.
To insha Allah, Allah saka da alheri, ni ma na gode insha Allah.